Aka rai an ce maka ka saki shehu ka kama ubangijin shehu, kana ci tukuburci. Ga aikin ubangijin shehu, ga aikin ubangijin gausi, shi da an kira shi yake me yake ansawa. Wani attajiri yana tafiya, tafiya irin na fatake na da, da dukiyarsa, abin hawansa da kayansa, sai ga wani mutum ya ce da Allah ka rage min hanya. Ya ce zuwa ina? Ya ce zuwa wancan hanyar, kaɗan matsa da ni gaba sai ka ije ni. Ya ce to hau. Suna tafiya suka zo wani kwazazzamo mai duhu. Ya ce yawai ga kawai sai ga kwakwalen mutane ne an sassare su. Sai ce sai ji a jikin shi akwai matsala. Kawai wannan mutum sai ya sauka, sai ya tare shi, ya zauro wuka, ashe dan fashi. Shi kuma ya ce ya yi madokinsa ƙaimi, suka zuba har ya ci ƙarfinsa, ya zo ya tare shi. Ya ce to ka yi haƙuri ka ƙyale doki da kaya da dukiyan duka tafi da shi, ni dai tsirar da rayuwa ne. Ya ce ina? Ya ce da doki da kayan doki da dukiyan da ke jikin doki, ya ce wannan duka na karɓa na wani, kai kuma kashe ka zan yi. Ya ce to in ya zama lama halatan sai ka kashe ni, kuma ka banni in nafila raka'a biyu. Ya ce to wannan baka da matsala, amma kaka ɓata min lokaci, ka yi ta gajeruwa. Yana kabbara sallah, ya ce nan nemi sura a cikin ƙur'ani na rasa saboda tsoro da firgici. Gashi abin da ya haddace ya nema ya rasa. Ya ce kawai da ya kai ƙarshen Fatiha, ayan da ta zo masa shine wannan ayan: amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wa ke amsa ma wanda yake cikin buƙata da lalura kunci in ya roƙe shi? Wa yakshifu su, ya yaya damuwa. Duk wanda kika kira wallahi ba zai iya miki ba. In kika gane wannan bayar Allah, kuɗinki ya tsira, imaninki ya tsira, lokacinki ya tsira, ba ki ɓata ma kanki lokaci. In kika ga masu kai komo wajen bokaye, wallahi sai ki tausaya musu. Me za su yi musu?